Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana son siyan ɗan wasa Alphonso Davies a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa, kuma tana fatan samun ɗan wasan akan kuɗi euro miliyan 40 zuwa euro miliyan 50. Kuma an bayyana cewa tuni dai babban jami'in leƙen asiri na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Juni Calafat, ya ƙulla alaƙa da wakilin ɗan wasa Alfonso, in ji jaridar Sport Bild. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar Al-Ittifaq ta ƙasar Saudi Arabia a shirye take ta baiwa tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙasar Ingila, wato Jesse Lingard, kwantiragi a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, in ji jaridar Goal. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace za ta iya amincewa da tayin fam miliyan 60 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kan siyar da ɗan wasan bayanta na ƙasar Ingila Marc Guehi, in ji jaridar Team Talk. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli na son yin magana da koci Graham Potter game da zama sabon kocin ƙungiyar nata. Amma tsohon kocin na Chelsea zai iya kasancewa a cikin fafatawa a jerin burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United idan har kocin ƙungiyar Erik ten Hag ya bayyana aniyarsa ta tafiya daga ƙungiyar, in ji jaridar Sunsport. An bayyana cewa hukumar gudanarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta bar ɗan wasa Kalvin Phillips ya bar ƙungiyar a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, in ji jaridar Star. A nan kuma koci Erik ten Hag ya bayyana cewa ɗan wasa Harry Maguire yana buga wasa kamar yadda yake so ya taka leda, inda kocin ya ƙara da cewa Maguire yana mamaye abokan hamayyarsa yanzu kuma yana farin ciki da rawar da yake takawa. Koci Erik ten Hag ya ƙara da cewa Maguire ya cancanci lashe lambar yabo ta wasan wannan makon da ƙungiyar ta Manchester United ta fafata, inda ya bayyana cewa ɗan wasan ya buga wasa mai kyau sosai kuma ya yi nazarin wasan sosai, ya gamsu da salon wasan da ɗan wasa Harry Maguire ke bugawa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ƙulle yarjejeniya ta farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli domin siyan ɗan wasan gabanta Victor Osimhen. An bayyana cewa kwantiragin ɗan wasa Osimhen na yanzu zai ƙare ne a shekarar 2025, kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Aurelien De Laurentiis ya yi nuni da cewa wataƙila ya canza ra'ayinsa na tsawaita kwantiragin ɗan wasan na Najeriya. Ɗan jaridar Italiya Balta Di Maggio ya shaida Telebemero kamar yadda Area Napoli ta faɗa. Liverpool ita ce dalilin da ya sa Napoli za ta fasa tsawaita kwantiragin ɗan wasa Osimhen mai shekaru 24 a duniya. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta shiga zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta mai shekaru 19 a duniya, wato Giorgio Scalvini. An bayyana cewa baya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, an bayyana ƙungiyoyin Manchester United, Inter Milan, Juventus da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Dukkansu suna zawarcin haziƙin matashin ɗan wasan, inji Calcio Mercato. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na tunanin zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, wato Fabian Ruiz, a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, in ji Calcio Mercato. An bayyana cewa ɗan wasa Fabian Ruiz, wanda ya buga gasar Serie A a baya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli kafin ya koma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa, yana ci gaba da jan hankalin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ita ce ƙungiya ta baya-bayan nan da ake alakanta ta da neman ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Trevoh Chalobah, mai shekaru 24 a duniya, in ji jaridar Gazzetta dello Sport. An bayyana cewa ɗan wasa Trevoh Chalobah ba shi da makoma a filin wasa na Stamford Bridge tun bayan naɗa koci Mauricio Pochettino a matsayin kocin ƙungiyar ta Chelsea. Ana kuma alakanta ɗan wasan da barin ƙungiyar a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na cikin kyakkyawan shiri Domin neman siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon, wato Rayan Cherki, wanda Juventus ita ma ke zawarcinsa, in ji Tutto Juve. Chelsea ta daɗe tana sha'awar matashin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Faransa, wato Rayan Cherki, kuma za ta yi ƙoƙarin neman siyansa a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shirya tsaf domin neman ƙulla yarjejeniya kan kawo ɗan wasan Benfica, wato João Neves, a matsayin wanda zai mai mata gurbin Casemiro na tsawon lokaci. An bayyana cewa ɗan wasan João Neves yana da yarjejeniyar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a kan euro miliyan 120 a cikin kwantiraginsa. Amma a cewar kafar yaɗa labaran Catalunya and National, Manchester United a shirye take ta biya euro miliyan 70 a kan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Portugal. A nan kuma an bayyana ƙungiyoyin Liverpool da Chelsea dukkansu suna zuwarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina, wato Nicolas Gonzalez ɗan ƙasar Argentina. A cewar Fabrizio Romano, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta yi tayin biyan euro miliyan 43 a kan ɗan wasan gaban na ƙasar Argentina a watan Agusta tare da gwaggwaɓan albashi. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina ta yi watsi da tayin akan ɗan wasa Gonzalez, inda a yanzu yake da darajar euro miliyan 55. A cewar Calcio Mercato, ƙungiyoyin ƙasar Ingila guda biyu, Liverpool da Chelsea, su ne a kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan gaban. An bayyana cewa Nicolas Gonzalez yana da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina har zuwa Yunin shekarar 2028. A nan kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, wato Ansu Fati, wanda a halin yanzu yake zaman aro a ƙungiyar daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 20 a duniya yana da damar zaɓar makomarsa ta gaba. A cewar rahotanni daga ƙasar Sifaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da Chelsea suna zawarcin ɗan wasan gaban na ƙasar Sifaniya, amma wakilinsa a halin yanzu yana tattaunawa da ƙungiyoyin Saudi Arabia, in ji jaridar Sport.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
'Yan mata, idan kika ga ƙawarki tana wani walwalin ɗaukar kyau tare da ƙawatacciyar kwalliyar zamani, kawai ki tabbata daga Ɗausar Beauty Palace take. A Ɗausar Beauty Palace a nan ne ake mayar da fuska mai waskane ta dawo kamar balarabiya. Idan aka miki kwalliya a Ɗausar Beauty Palace, saboda kyawun da zaki yi, samarin unguwarku sai sun ɗauka wata sabuwar balarabiya ce ta shigo unguwar. Ɗan samari, ga lokutan bukukuwan sallah na zuwa, kar ka yadda budurwarka ta kasance wata dususu. Maza garzaya da ita ko ka tura ta Ɗausar Beauty Palace domin za su mayar maka da ita tamkar sabuwar kyankyasa. A Ɗausar Beauty Palace ana yin kowace iriyar kwalliya ce, akan iya kwalliye gaba ɗaya jikin amarya kuma a barbaɗe ta da hoda wadda za ta hana ta jin zufa ko ɗaukar ƙura. Haka zalika, idan kitso na zamani kike so kuma a yi miki kitson ki ganshi a kanki tamkar zane a jikin takarda,
Sai kin je Ɗausat Beauty Palace. Adireshin Ɗausat Beauty Palace yana Mariri 'yan itace, kan titin da zai kai ku Dawaki, ko kuma ku kira mu a lambar waya kamar haka: 08167181987. A Ɗausat Beauty Palace muna yin gyaran jiki tare da wankin kafa. Gani dai ya kori ji, maza ku garzaya Ɗausat Beauty Palace da ke Mariri 'yan itace.